إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، yan uwa musulmi, ina muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan tasha mai albarka, da izinin Allah, da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi duniya wal akhirah. Duk wanda suka yi sanadiyan asasa wannan tasha ta Sunna TV, Allah mai girma ɗaukaka ya sanya musu a mizani. To, program ɗinmu na yau insha Allah zai kasance dangane da siffofin masu imani. Su wane ne masu imani, yaya siffofinsu yake? Ja'alanillahu ta'ala wa iyyakum minal mu'minin. Allah mai girma ɗaukaka ya sanya ni, ya sanya mu gaba ɗaya cikin muminai. To, la shakka imani al'amari ne wanda yake abun buƙata. Da shi ne za mu samu nasara duniya, da shi ne za mu samu nasara lahira, da shi ne za mu samu kwanciyar kabarin mu mana kyau. To, idan an ce imani, kalima ce ta Larabci, al'imanu, wanda a dunkule abin da imani yake faɗa shine ƙaulun bil lisani wa i'tiqadun bil janani wa amalun bil arkani, yazidu bit ta'ati wa yanqusu bil ma'asi. Imani shine ƙaulun bil lisani, mutum ya furta da harshen shi, ce amantu billahi, na yi imani da Allah. Ƙaulun bil lisani wa i'tiqadun bil janani, sannan kuma mutum ya ƙudurta a zuciyar shi, sannan kuma wa amalun bil arkani, gaban su kama su yi. Idan mutum ya samu wannan, ya samu imani kenan. Ya ce amantu billahi, kamar yadda Abi Amr wakila Abi Amrata Sufyan bin Abdullahi Thaqafi radiyallahu anhu yake cewa qultu ya Rasulallah qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak, qala qul amantu billahi thumma istaqim. Qul amantu billah, kace na yi imani da Allah, kaga qaulun bil lisan, thumma istaqim, sannan kuma ka daidaita, zuciyanta daidaita, gaban su daidaita gaba ɗaya. To, idan muka samu wannan imani da izinin Allah, shikenan sai kasance falalolin da Allah mai girma ɗaukaka yake ambatawa na masu imani sai mu same shi, kaman tsira daga hasara. Dan uwa, in kai imani, yar uwa, in kika yi imani da Allah, sai ki tsira daga hasara. Allah mai girma ɗaukaka ya ce wal asri innal insana lafi khusr. To sai Allah ya togaciya, illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wal asri, Allah sai da ya rantsuwa da lokaci, innal insana lafi khusr, lallai jinsin dan adam, jinsin mutum yana cikin hasara. To sai Allah ya istithna illa alladhina amanu, sai dai wanda suka yi imani. Ja'alani Allah ta'ala wa iyyakum minal mu'minin. Allahumma zayyinna bi zinatil iman, Allahumma zayyinna bi zinatil iman waj'alna hudatan muhtadin. Illa alladhina amanu, sai dai wanda suka yi imani, wa amilu salihati, kuma suka yi ayyuka na gari, wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. To wannan su ne kawai suka tsira daga ina? Suka tsira daga hasara. To da wannan kenan babban falala na imani tsira daga hasara. Babban falala na imani shine kasance da izinin Allah Mun shiga cikin khairul bariyya. Allah mai girma ɗaukaka ce innal ladhina amanu wa amilus salihati ula'ika hum khairul bariyya jaza'uhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an dhalika liman khashiya rabbah. Innal ladhina amanu, lalle wanda suka yi imani, al'amarin farko kenan da Allah ya tuntuba ayan. Na biyu, wa amilu salihat, suka yi ayyuka na gari. To Allah ce ula'ika hum khairul bariyya, wayannan su ne mafi alkhairi cikin halittun Allah. Jaza'uhum inda rabbihim jannatu adinin, sakamakon su gurin Allah mai girma ɗaukaka suna da jannatu adinin, ja'alani Allah ta'ala wa iyyakum min ahliha. Jaza'uhum inda rabbihim jannatu adinin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, za su dawwama har abada. Radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah yadda da su, su ma sun yadda da Allah. To sai Allah ya tattara ce wannan zalika liman khashiya rabba, wannan ya taƙaita ne ga wanda yake jin tsoron Allah. Mana kenan muka samu imani da izinin Allah sai kasance mu ne 'yan aljanna, kuma tun daga nan duniya mu ne fiyayyucin halittan Allah. To da wannan tambaya nan ita ce, su waye muminai? Tambayan farko kenan. Na biyu, yaya siffofin muminai suke? Na uku, shin kana cikin muminai? Shin kina cikin muminai? Shin mu muminai ne? To mu nan ayoyi da izinin Allah, imma cikin suratul Tauba, suratul Anfali, suratul Mu'minun da suratul Nur. A gurin insha Allah, Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana wani siffofi na muminai. To da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya ƙawata mu da ƙawan imani, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake addu'a cikin sallah bayan tahiya kafin sallama. Allahumma bi ilmika al-ghaib wa qudratika ala al-khalq ahyini ma alimta al-hayata khayran li wa tawaffani idha alimta al-wafata khayran li. Allahumma wa as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahada wa as'aluka kalimatal haqqi fil ridha wal ghadab wa as'aluka al-qasda fil ghina wal faqr wa as'aluka na'iman la yanfad wa as'aluka qurrata aynin la tanqati wa as'aluka ar-ridha ba'da al-qada wa as'aluka barda al-'ayshi ba'da al-maut wa as'aluka ladhata an-nazari ila wajhik wash-shawqa ila liqa'ik fi ghairi dharra'a mudirra wala fitnatin mudilla. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allahumma zayyinna bi zinatil imani, ya Allah ka ƙawata mu da ƙawa na imani, waja'alna hudatan muhtadin. To irin wannan lokaci mu muna addu'a da irin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allahumma zayyinna bi zinatil iman, Allah ka ƙawata mu da ƙawa na imani. To daga cikin siffofin muminai mu duba suratul Anfal. Allah mai girma ɗaukaka a farkon suran ya cushe mana wa'in siffofi na masu imani. Allah mai girma ɗaukaka ya ce yas'alunaka anil anfali qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sai Allah ce ula'ika humul mu'minuna haqqan. Idan muka bi wannan ayoyi na suratul Anfal, Allah mai girma ɗaukaka ce yas'alunaka, yani ya Rasulallah, sahabbanka suna tambayanka anil anfali, dangane da ganima, domin sun yi saɓani. To sai manzo Allah mai girma ɗaukaka ce qulil anfalu lillahi war rasul, ka ce musu ya Rasulallah, al Anfal ganima ta Allah ce kuma ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. To amma al'amarin farko yanzu, fattaqullaha, ku ji tsoron Allah.
Wannan siffa ta farko kenan. Mumini ana samun shi da me? Ana samun shi da taqawa. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Mumini ana samun shi da taqawa. Da wannan Allah ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ɗaya kenan. Wa aslihu dhata bainikum, kuma ku yi sulhu tsakankaninku, ku gyara abin da yake tsakankaninku. Domin ma jama'a muna da buƙatar mu ji tsoron Allah. Al'amarin farko kenan. In muka ji tsoron Allah, da izinin Allah sai Allah ya sauƙaƙe mana al'amuranmu gaba ɗaya. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yattaqillaha, duk wanda ji tsoron Allah, Allah zai sa mai mafita kuma Allah ya azurta shi ta yadda baya tsammani. Siffa ce ta muminai. Duk wanda ji tsoron Allah ya ja'al lahu min amrihi yusra, sai Allah ya sauƙaƙe mai al'amuran shi. To la shakka muna da buƙatan wannan ɗabi'a ta muminai, mu ji tsoron Allah. Sannan abu na biyu shine wa aslihu zata bainikum, ku yi sulhu tsakankaninku. Abin da yake tsakankaninmu mu yi ƙoƙari mu gyara shi ya jama'a. Abu na uku, wa ati'ullaha, kuma Allah biyayya, absolute biyayya, wa rasulahu, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya, amma da sharadi in kuntum mu'minin, in ku mu'minai ne. To a farkon ayan kenan ambata mana abubuwa nawa? An ambata abubuwa guda huɗu. Na farko at-taqwa, fattaqullaha. Na biyu as-sulhu, wa aslihu dhata bainakum. Na uku wa ati'ullaha. Na huɗu wa rasulahu. Amma Allah ya kawo sharadi in kuntum mu'minin, in ku mu'minai ne. To daga nan kafin mu je gaba, a cikin guda hudun nan nawa na samu, nawa ka samu? Tsoron Allah kana da shi? Tsoron Allah kina da shi? Na biyu sulhu tsakankani, muna tashi da sulhu, muna karɓan sulhu. Da wannan Allah yake cewa a cikin suratul hujurat, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Innamal mu'minuna ikhwa, lalle muminai yan uwan juna ne. To saboda haka fa aslihu bayna akhawaykum, ku yi sulhu tsakankanin yan uwanku. Mana imani yana tafiya tare da me? Yan uwantaka yana tafiya tare da sulhu. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullah. Allah ce wattaqullaha la'allakum turhamun. Ku ji tsoron Allah, lalle lalle in kuka yi haka Allah mai girma ɗaukaka zai muku rahama. To wannan abubuwa guda huɗu kenan. To sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Muminai su ne in an ambata musu Allah, zukatan suna ɗaukan ɗimi, zuciyan tana kama rawa, tana kaɗawa saboda me? Tsoron Allah. To shin haka nake? Shin haka kake? In an ce maka Allah, ya kake jin zuciyarka? In an ce dan Allah bari, ya kake? Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum. In an ambata musu Allah, zukatan suna kaɗawa. Na shida, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan an karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imana, wannan ayoyi suna ƙara musu imani. A wannan yana daga cikin siffofin muminai, suna samun ƙari wajen imaninsu. Kuma wannan manhaji ne na Ahlus sunnati wal jama'ati fi anna al imana yazidu wa yanqusu. Imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Ƙaruwan shi da ƙaruwan ayyuka, raguwan shi da raguwan ayyuka. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, sai ƙara musu imani. Allah mai girma ɗaukaka ya tabbatar mana da ƙarin imani guri daban-daban a Ƙur'ani. Wallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim, dan su ƙara imani tare da imanin da suke da shi. Innahum fityatun amanu bi rabbihim, Allah ce wa zidnahum huda, Allah sai ƙara musu shiriya. To muminai haka suke, suna samun ƙarin imani. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, la ce zadatuhum imana, ayoyin sai ƙara musu imani. Daga cikin siffofin muminai Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suna dogaro ne ga Allah. Mana at-tawakkul yana daga cikin siffofin suwa? Siffofin muminai.
At-tawakkul athiqatu billahi wal i'timadu alaihi, dogaro ga Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana hanyar dogaro. Allah mai girma ɗaukaka ya nuna mana hanyar dogaro ga shi gare shi. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. In ka duba a cikin mu'amalolinmu na yau da gobe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana hanyoyin dogaro ga Allah. Kamar lokacin fita daga gida ka ce bismillah, bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Kaga bismillahi, tawakkaltu ala man? Tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Kuma babu wayo babu ƙarfi sai ga Allah. To dogaro ga Allah siffa ce ta muminai. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Muminai suna dogaro ga Allah mai girma ɗaukaka. Kuma kamar yadda Allah ya mana alƙawari, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Da wannan kana wannan addu'a ya bawan Allah, ke baiwa Allah kina wannan addu'a lokacin da za a fita, za a ce miki hudita wa kufita wa wuqita wa tanaha anka shaitan. Mutum sai ya samu cikakken security da protection daga gurin Allah mai girma ɗaukaka. To la shakka muna buƙatan kariya, mu siffatu da wannan siffa ta me dogaro ga Allah. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi da Imam Ahmad ya rawaito daga Umar ibn al-Khattabi radiyallahu an, amirul mu'minin, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Inda za mu dogara ga Allah tsantsan dogaro gare shi, to da Allah ya azurta mu kamar da yake azurta tsuntsaye. Taghdu khimasan wa taruhu bitana. Tsuntsaye za su fita da sassafe ba komai a cikin su, amma zuwa maraicin za su dawo fa cikin su a ciki. To la shakka wannan babban mabudi ne na samun arziki da izinin Allah. To jama'a mu dogara ga Allah, wannan siffa ce tawa ta muminai. Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Muminai sun kasance suna tsayar da sallah. Allah bai ce suna sallah ba, zai ce suna tsayar da sallah. To tsayar da sallah mu kama ta tun daga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta, to shine za mu tsayar da sallah kin. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, siffa ta ƙarshe kenan. Kuma dangane da abin da Allah ya ba su, yunfiquna, suna ciyarwa. Al-infaq min sifatil mu'minin, siffa ce ta muminai. Haka nan tsayar da sallah siffa ce ta muminai, kuma siffa ce har yanzu ta masu tsoron Allah, kuma siffa ce ta ibadur Rahman. Duka wannan siffofin za ka samu suna shiga juna. Siffan masu tsoron Allah sun kasance suna tsaye da sallah kuma suna ciyarwa. A nan Allah mai girma ɗaukaka ya siffata muminai da irin wannan siffa. In muka duba farkon suratul Baqara, Allah ya siffanta suwa? Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Allah ya siffata muttaqun, shiriya ne ga masu tsoron Allah. To su wane ne masu tsoron Allah? Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata. Allah ce wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kuma suna tsaye da sallah, kuma abin da Allah ya azurta su suna me? Suna ciyarwa. To la shakka wannan siffa ce ta dukkan muminai, siffa ce ta masu tsoron Allah. Da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya sa mu siffatu da wannan siffofi. A gurguje siffofin da yake cikin wannan ayar, na farko akwai me? Attaqwa, fattaqullaha. Na biyu, wa aslihu dhata bainakum, ku yi sulhu tsakankaninku. Na uku, wa ati'ullaha, kuma Allah biyayya. Na huɗu, wa rasulahu, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, in kuntum mu'minin. To sai Allah ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Su mu'minai in an ambata musu Allah zukatan suna kadawa. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. In an karanta musu ayoyin Allah yana ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suna dogaro ga Allah. Alladhina yuqimuna as-salata, suna tsaye da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma abin da Allah ya azurta su suna ciyarwa. To a cikin abu guda tara nan guda nawa muka samu ya jama'a? To fa nas'alullaha ta'ala an yuzayyinana bi zinatil iman. Allahumma zayyinna bi zinatil iman waj'alna hudatan muhtadin. To in siffofi kuma daban, su ma kusan siffofi guda bakwai a nan cikin suratu Tauba. Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa wal mu'minuna wal mu'minatu Ba'dhum awliya'u ba'd. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Muminai mazansu da matansu shashi na ƙaunan shashi. Ba'dhum awliya'u ba'd, shashi na ƙaunan shashi. Da wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'da. Mumini ga mumini kaman gini ne, shashi na ƙarfafa shashi. To la shakka wannan ita ma siffa ce ta farko ayan nan, wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd. Muminai shashi ga shashi ne, shashi na ƙaunan shashi. Da wannan Allah ya siffanta muminai a cikin suratul Hujurat da me? Innamal mu'minuna ikhwatun. Lalle muminai yan uwan juna ne. Sirrin wannan ya zama manzon Allah nabiyur rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lokacin da ya je garin Madina, farkon abin da ya fara assasawa tsakankanin sahabban shine me? Shine me? Yan uwantaka tsakankanin sahabban shi. To sai zama wannan mutumin Makka yana ƙaunan mutumin Madina, mutumin Madina yana tsananin ƙaunan mutumin Makka. Har ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa yan uwantaka tsakankanin sahabban shi, kamar tsakanin Abdurrahman ibn Aufin radiyallahu anhu da kuma babban sahabi Sa'ad ibn Rabi al-Ansari radiyallahu an. To shi wancan Sa'ad ibn Rabi al-Ansari mutumin Madina ne kuma yana da kuɗi. Wannan kuma Abdurrahman ibn Auf ya yi hijira ne daga Makka zuwa Madina. To yan uwantakan ta zama yan uwantaka ne na asali. Da wannan Sa'ad ibn Rabi ya ce zai raba dukiyan shi kashi biyu ya ba ma ɗan uwan shi dan Allah. Kaga wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Ce kuma yana da mata biyu, shi ɗan uwan shi dan Allah Abdurrahman ibn Auf ya je ya duba ya gani wanda ya fi ƙaunanta sai ya gaya mai zai sake ta dan shi ya aure ta. Ce barakallahu fi ahlika wa malika dulluni ala suq. Allah ya maka albarka cikin dukiyanka da iyalanka, ku nuna min hanyar kasuwa. To haka nan ya fara siye da siyarwa har Allah mai girma ɗaukaka ya sa mai albarka cikin dukiyar shi, har ya kasance aure ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani ba. To mahallu shahidi a nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana haɗa ƴan uwantaka ko ya haɗa ƴan uwantaka tsakankanin sahabban shi, kuma sai ya zama da ta dalilin haka suka samu imani cikakke. Wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd, shashi na ƙaunan shashi. Da wannan cikin ingantaccen hadisin Anas ibn Malik radiyallahu anhu, Abu Hamza khadimi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan mu ba zai taɓa samun imani ba har sai ya so ma ɗan uwan shi a addini irin abin da yake so ma kanshi. To wannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun samu wannan shahada da gurin Allah mai girma ɗaukaka. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. To wannan al'amarin farko kenan wannan aya ta suratul Tauba, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, shashi na kaunan shashi. Domin ma jama'a dole mu kaunaci juna. A lokacin da za mu kaunaci juna, to a lokacin muka fara samun imani. In ka kaunaci dan uwanka ba dan komai ba sai dan Allah, to a lokacin ka samu test na imani. Anas ibn Malik har yanzu a cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathun thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Abubuwa uku duk wanda ya same su to ya samu ɗanɗanon imani. Na ɗaya, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ka kasance kana son Allah, kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da kake son kowa. Na biyu, wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ka ƙaunaci ɗan uwanka ba dan komai ba sai dan Allah. Shine wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd.
Muminai shashi ga shashi suna ƙaunan juna, masoyan shashi ne. To dole mu ƙaunaci junanmu dan Allah. In muka ƙaunaci junanmu dan Allah, to mun samu ɗanɗanon me? Ɗanɗanon imani. Abu na uku shine wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fin nar. Mutum ya kyamaci ya koma ga kafirci bayan Allah ya tsame mu daga kafirci. To mutum ya kyamaci koma ga kafirci kamar da yake kyaman a jefa shi wuta. To yan uwa musulmi, wannan abu na farko kenan a cikin wannan aya ta Suratul Tauba, mu ƙaunaci juna. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Sai ke cewa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasula ulaika sayarhamuhumullah inna Allah azizun hakim. To saboda ƙurewar lokacin, insha Allah za mu dakata a nan. Shiri na gaba insha Allah za mu ji sauran siffofin. Da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya sanya mu cikin mu'minai. Allah mai girma ɗaukaka ya ƙawata mu da ƙawa na imani. Allahumma zayyinna bi zinatil iman. Allahumma zayyinna bi zinatil iman waj'alna hudatan muhtadin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and land.